Tattara daga malamai.
وبهذا المعنى.
Da wannan ma'ana.
نعم، قرأ مجاهد.
Mallam Mujahid ya karanta.
كذبوا بالفتح.
Eh, kazzabu, an gane ko? Ba kuzzubu ba.
نعم، فلا تشغل بالك.
Kar, kamar Allah na cewa da shi, kar ka shagalar da zuciyarka ya Rasulullah.
من شذ التفسير.
Daga to ina cewa alkali yana cewa kar ka shagalar da zuciyarka kai mai kaunan manzon Allah daga bauɗaɗɗen tafsirin da ba shine abin da ake nufi ba.
بسوى ما لا يليق بمنصب العلماء.
Eh, ba shi ba abin da baya ba shi da alaka da darajar malamai. Malamai ba haka suka fahimto wajen ba.
نعم، فكيف بالأنبياء؟
To kuma yaya annabawa?
وكذلك ما ورد في حديث السيرة.
Haka nan abin da aka warato cikin hadisin sira.
ومبدأ الوحي.
Da mafarar wahayi.
من قوله صلى الله عليه وسلم لخديجة.
Anya ko wajen yake gida? Ya ne wani baka sa alama alaji?
Wani Abi Abbas.
Ka dinga da alama wajen ba. Ka dinga zuwa da biro kana sa alama.
نعم، وعن ابن عباس. نعم. نعم.
An karɓa daga Abdullahi dan Abbasu.
نعم، مكث النبي صلى الله عليه وسلم بمكة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Maka
15 سنة.
shekara 15.
نعم. يسمع الصوت.
Kawai sauti yake ji.
نعم.
Sauti yake ji.
نعم، ويرى الضوء.
Yana ganin haske.
نعم، 7 سنين.
Shekara 7.
ولا يرى شيئا.
Amma baya ganin komai.
و8 سنين.
Kuma yana shekara 8.
يوحى إليه.
Ana wahayi gare shi.
نعم، وقد روى ابن إسحاق عن بعض.
In ka biyar can biyar ko a 15 ga 7 22 ko ga 8 30 kenan. A'a, Allahu a'lam. Ai lokacin da aka yi mai izini ya fara wa'azi ba yana shekara 40 ba ne? Ko? Kuma ba shekara 10, shekara nawa yi a Makka kafin ya hijira, ba 13 ba? Ko? Aka je Madina aka shekara 10. Ko? Ya zama 63. Eh. Na'am.
وقد روى ابن إسحاق عن بعض.
Mallam ɗan Ishaq ya rawaito.
نعم، النبي صلى الله عليه
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال وذكر جواره بغار حراء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ambaci makotakarsa lazimtarsa a kogon Hira.
قال
An gane ko? Sai kan je ya kwana 10, sati ɗaya, sati 2 sai ya dawo. Sai a dinga kai masa, wani lokacin ana kai masa abinci. Amma fa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama cin abinci kawai ne don sha'awa ne, don ya shar'anta. Ko a mutane ma gama gari, na san wanda in kaga ya ci abinci shi kawai dan dai sabo ne, amma baya jin yunwa sosai kuwa. Wallahi baya jin yunwa. Ina nan muna tare da shi. In kaga ya ci abinci to kawai dai sabo ne. Na'am.
Malam kuma kamar ya ci abinci.
Eh, sosai kuwa. Gaskiya ne. Haka ne.
قال فجاءني وأنا نائم.
Ya ce, sai zo mun Jibril alaihi salam ya zo mun ina bacci.
فقال اقرأ.
Sai ya ce, ya ce da shi iqra.
قلت ما أقرأ؟
Ya ce me zan karanta? Ko kuma ce ma ana bi ƙari'in. Ni ba mai karatu ba ne.
وذكرنا حديث عائشة.
Hikimar da ta sa kenan Allah bai kaddara manzon Allah yi karatu da rubutu ba. Saboda da ya yi karatu ya yi rubutu sai a ce ilimi ne na Yahudawa ya karanto, ya kaza ya kaza duk sassa a wato satar ansa aka yi. To bai iya karatu bai iya rubutu ba. Kuma an tabbatar bai taɓa zuwa makaranta ya yi karatu ba. Amma kuma ya zo da ilimin farko da na ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai mu'ujizar kenan. Gagarau ɗin kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ga daga cikin yara-yaran masu ɗaukar takalmin Sayyidina Ali ina cewa ba don kan na wahala ku ba, Da na dankare raƙumi 70 da tafsirin Fatiha. Raƙumi 70 zai talabtun littattafai kawai suratul Fatiha ta kitabi. Ce kawai don kai wahal da al'umma ne. Allah ya sa zukatan sun zama laburare ce zuciyarsu. Haka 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 suke zukatansu. Duk wanda ake cewa al'ulama warasatul anbiya ɗin nan, haka zukatansu suke. Inda ka san wane laburare. Imam Shafi an ce saboda kaifin basirarsa in ya shiga kasuwa duk hayaniyar kasuwa yana jin kowane abu filla filla. Shi sa karɓar Muwaɗɗa a lokuta kaɗan ya gama Muwaɗɗa. Kai, waɗannan mutanen alaba mu albarkacinsu, su ne iyayenmu, alaba mu albarkacinsu, da su muke alfahari. Duk inda suka ɗaga ƙafa su, mu kuma mun mai da tamu nan wajen. Ba ma nadama, ba ma shakka, alaba mu albarkacinsu. Na'am.
Wa zakarna hadith Aisha.
Ya ambaci katannin hadisin sai da Aisha a matsa shi da ya ce ikra, sai ya matsa shi.
fi gaddi Wa qira'a lahu.
Da kuma karantawarsa gare shi.
Iqra bismi rabbika.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi allama bil qalami. Allama bil qalami. An ce Lawhul Mahfuz, da Allah ya halicci Lawhul Mahfuz, sai aka ce da alƙawari ya yi rubutu. Farkon unwan na Baitul Ma'mur na Lahul Mahfuz, farkon abin da aka fara rubuta Lahul Mahfuz, aka ce alƙalami ya rubuta. Sai ce ya Ubangiji, me zan rubuta? Sai ce ka rubuta unwanul Lawhul Mahfuz, rahmati sabaqat gadabi. Duk abin da za a yi da zan yi da kaunu, to rahamata tana riga fushina. Kaga an samu aminci. To da ya ce kuma gadabi sabaqat rahamati fa, eh? Amma sai ce rahamati sabaqat gadabi. Alhamdulillah. In kuma ka juya ma'anar rahmati, kamar yana cewa Muhammadi shine rahamar ai. Muhammadi sabaqat gadabi, Muhammadu ya riga fushina. In dai ga Muhammadu to ba zan fushi ba. Shi yasa ya ce walau annahum izlamu anfusahum ja'uka. Haka ya ce in suka zo maka ya Rasulullahi, sai ce ma kana Allah yu'azibuhum wa anta fihim, sallallahu alaihi wasallam. Shine amanan mu, mun gode wa Allah. Na'am.
Na'am. Fansarafa anni.
Sai juya gabarina.
Wa abautu min nawmi.
Sai na faɗaka daga bacci na.
Na'am. Ka annama suwirtu fi qalbi.
Sai zama kamar an suranta a zuciyata abubuwan da suke afkuwa.
Na'am. Walam yakun abghada ilayya min sha'irin aw majnun.
Bai kasance mafi ƙiyayya gare ni ba daga mai waƙa ko mahaukaci.
Na'am. Qultu.
Sai na ce
La tahaddathu anni quraishan.
La tuhaddathu anni Quraish.
Na'am. La tuhaddathu anni Quraish.
Quraish da ya kasa zantan mun da wannan su ce da ni abadan har abada. Su zantan mun da wannan bai haza abadan. In suka gaya mun haka, la'umidanna ila halikil jabal.
Na'am.
Sai in tafi saman ice kasance da ni ni mahaukaci ne ko ni mawaƙi ne, baya so. Yace in sun gaya masa haka to zai hau can saman dutse.
Na'am.
Fala hanna nafsi.
Fala atrahanna nafsi minhu.
Yace in je kaina daga dutsen, la aqtuluha, dan kashi ta, me haɗa ni da waƙa, me haɗa ni da mahaukaci. Wannan duk yana daga cikin jazba ce ta ganin mala'ika, saboda kar ya zo da wani abu da za su faɗa masa waɗannan, kuma sun faɗa, amma tunda akan wahayi ake, sai kuma ya zama shine ɗaukakar.
Wa baina ana amidun lizalika.
Na'am.
Wa baina ana amidun lizalika.
Ina nufin canan ka zan yi.
Na'am. In sami'tu munadiyan.
Kawai sai na ji mai kira yana kira, saboda yanzu bai taɓa ganin Jibrilu ba.
Yunadi min
Ya matsa shi, ya matsa shi, ikra.
Ya samu damuwa, sai yake cewa inni khashitu ala nafsi, abin da yake faɗa ai can a baya ko, ina tsoro akan kaina, wai kai ya zama ya kasa jure mu'amala da mala'ika, kada ya zama wani abu ya same shi kuma Quraishi su ce da shi ko mahaukaci ko kaza kaza kaza, ce da su gaya masa wannan gare ya saman dutse ma ya faɗo. To yana cikin wannan tunanin kawai, id sami'tu munadiyan, sai ya ji mai kira, yunadi minas sama'i, ina kira daga sama yana cewa ya Muhammad anta rasulullahi.
ينادي من السماء. أنت رسول الله.
Ya sha yabo, kai jakadan Allah ne, ni kuma mai magana wa ana Jibrilu, ni Jibril ne.
وأنا جبريل.
Allah ka sha huruminka, ba kai ba wannan abin da duk kake tunani.
ورفعت رأسي فإذا جبريل على صورة الرجل.
Sai na ɗago kaina, sai na ga Jibrilu a suran mutum.
نعم. وذكر الحديث.
Amma kun san shi fa mala'ika an tashi ganin shi a suran mutum za a gan shi, amma kaman haske ne, hasken kaman mutum tabu haka, saboda babu jini a jikinsa, inuwa ba za ta ratsa shi ba, a hasken haka za ka gan shi. Eh, lallai haka ne, in ka tashi ganin sa sai ka ga a hasken za ka gan shi.
نعم. فقد بين في هذا أن قوله
Ya bayyana wannan cewa faɗinsa ga abin da ya ce,
نعم لما قال وقصده لما قصد.
da kuma nufinsa ga abin da ya nufi,
نعم. إنما كان قول القاء جبريل عليه السلام.
cewa ya kasance ne kafin haɗu sai na Jibrilu yake ta wancan tunanin.
نعم. نعم. وقبل إعلام الله تعالى له
Kuma kafin Allah ya sanar da shi maɗaukakin sarki cewa shi annabin Allah ne, da kuma bayyana shi da zaɓarsa da jakadanci cewa shi jakadan Allah ne.
نعم وإظهاره واصطفائه له بالرسالة. نعم. ومثل حديث عمرو بن حرشة
Misalin hadisin Amr ɗan Shurahabilu,
نعم أنه صلى الله عليه وسلم قال لخديجة
shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga Sayyida Khadija,
إني إذا خلوت.
yace ni idan na kaɗaita ni kaɗai, sami'tu nida'an, ina jin kira,
نعم. نعم. وقد خشيت والله أن يكون هذا الأمر.
ina jin tsoro wallahi an yakuna haza li amrin, ina tsoro wannan abu, wani abu zai kasance, wani babban lamari zai kasance, amma kamar ba zan iya jure shi ba.
نعم. نعم. ومن رواية حماد بن سلمة
Daga ruwayar Hammadu dan Salama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ga Sayyida Khadija,
نعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خديجة نعم إني لا أسمع صوتا
wallahi ni ina jin amo sauti, ina ganin haske,
وأرى ضوءا أو أخشى أن يكون ربي جنون.
wa akasha kenan, kuma ina jin tsoron an yakuna bi jununun, ya zama yana akwai motsin kai a tare da ni, saboda abubuwan da suke afkuwa tare da shi. Ana ji malamai, nauyin wahayi da kuma fitar da shi da aka yi daga jinsin ɗan adam tsakanin waje uku, ƙwaƙwalwarsa, kuna ji malamai, ƙwaƙwalwarsa an buɗa ta. Za mu iya ganewa yanzu ɗan abun nan da ake abun nan memory, ai za ku iya ganewa yanzu, duk za mu iya gane misalan tangaran memory ne yanzu idan in kai wasa sai ya ɓata saboda kankantarsa, amma aka ɗora shi abin da zai fito in littattafai ne, unguwan nan ba za su ɗauke shi ba. Kuna fahimta? To haka Allah ya dinga juya ƙwaƙwalwarsa da ruhinsa da zuciyarsa. Kuma nan ne nan waɗannan gaɓoɓin su ne gaɓoɓi wanda suka fi tsada a jikin ɗan adam. Ƙwaƙwalwa in ta taɓu yaya, rai in ya taɓu yaya, zuciya in ta taɓu yaya. To a nan ya dinga tadawuli, a nan Allah ya dinga jujjuya abubuwa, ya dinga jujjuya abubuwa. Sai gashi manzo Allah yana cewa misalin abin da Allah ya bani na ilimi, idan aka haɗa ilimin halitta kaf, ilimin halitta gaba ɗaya a haɗa shi, ka ji kamar ka je sahara ne ka dangwalo yashi ƙwaya ɗaya tal, wannan ƙwaya ɗayan tal da hannunka ya ɗauko, to shine abin da kaunu suke da shi, ni kuma saharar ni ce ita ce a zuciyata. Kada ka kawai shiryar ana ba mu wacce za mu fahimta ne mu riƙe mu tsira. Ana fahimta. Sallallahu alaihi shi sa Allah yake ce masa, yake ce wa allamnaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ubangiji shine al'azimu, yana cewa da wani abu azimu, shine mai girma, yana cewa da wani abu mai girma. Fadala Allah a gare ka mai girma ce.
Alam nashrah laka sadraka. Ai an fahimta. Yawwa. Allah ba mu albarkacin sa.
Allah ya saka.
وعلى هذا يتأول.
A bisa wannan ne ake fassara.
نعم. لو صح قوله في بعض
Da ya inganta faɗinsa a cikin shashin wasu ayoyi.
نعم. هذه الأحاديث.
A cikin waɗannan hadisai.
نعم. إن لا بعد شاعر
Inna al'abada sha'irun aw majnun, cewa mafi nisa shine mawaƙi ko mahaukaci.
نعم. وألفاظ يفهم منها
Ma'ani shaki da lafuza wanda za a fahimto daga gare su daga ma'anar kokonto.
في التصحيح.
Fi tashihi ma arahu, a cikin ingancin abin da ya gashi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وأنه كان كله في ابتداء أمره.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama duk abubuwan nan da ake faɗa fa ya faɗa ne fi ibtida'i amrihi, farkon lamarinsa, kafin ya haɗu da Jibrilu.
وقبل
Bayan ya haɗu da Jibrilu kuma shi kenan magana sai ta tashi ta ƙare. Duk abin da yake tsoro kuma ya ga ba shi ba ne. Mu'amalar da sai gashi gina mu'amala da shugaban mala'iku, limamin mala'iku.
وإعلام الله له.
Da kuma sanarwa Allah gare shi.
أنه رسوله.
Cewa shi jakadansa ne.
نعم. فكيف أصاب هذه الألفاظ؟
Ya ce to yaya kuma shashin waɗannan lafuza? Ai la tasihu durqa.
لا تصح طرقها.
Of course zai inganta? Ai ba zai inganta ba. Tunda ya zama jakadan Allah, ga Jibril ya zama abokinsa, kullum suna tare. Jiya nake gaya muku ai so nawa ya zo wajensa akan Qur'ani? So 25,000. So 25,000 sai na Jibril ya zo wajen manzon Allah akan Qur'ani, banda su a hadisul qudsi, banda sauran abubuwa. Banda ya turo, Allah ya turo ce ina gaida wani. Banda ya turo ya ce Allah Jibril ya zo ya ce min kaza kaza, a duk ba wannan ba, maganar Qur'ani. Allah ba mu albarkacin su.
نعم. وأما بعد إعلام الله تعالى له.
Amma bayan sanarwar Allah gare shi.
ولقائه الملك.
Fala yasihu fihi rayb, kokonto ba zai inganta a ciki ba.
نعم. ولا يجوز عليه الشك.
Kokonto baya halatta a cikinsa.
Na'am.
Kokonto ba zai inganta ba.
نعم. فيما ألقي إليه.
Cikin abin da aka jefa gare shi.
وقد روى ابن إسحاق عن شيوخه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرقى بمكة من العين.
An shuyukhihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance kafin fa haɗuwarsa da Jibrilu ana yi masa tawaida, shine abin da kuke da shi ruqiyya min al'aini, daga kambun ido, saboda kan wani ya taga, in mutum kyakkyawan abu mai natija, in wani ya taga bai sa albarka ba, sai wani abu ya same shi.
نعم. نعم.
To ana yi masa tawaida min al'aini, daga idanu,
نعم. نعم. قبل أن ينزل عليه.
tun ba a saukar da Alƙur'ani a gare shi ba.
نعم. فلما نزل عليه القرآن
A lokacin da aka saukar da Alƙur'ani gare shi, ai irin wannan abin da ke samunsa kafin a saukar Alƙur'ani sai ya same shi.
أصابه ناره. نعم. ما كان يصيبه.
Faqalat lahu sai da haci da shi
قال خديجة أوجه إليك من يلقي.
yurqika man yurqika, ya kamata in fuskantar da kai zuwa wanda zai maka tawaida. To da in ya faɗa, in ta faɗa, ina suna yana abin nan, a bashi abin da za a bashi da sunaye na Ubangiji.
قال
To da wahayi ya zo sai ce da shi ƙala amma al'ana, yanzu a ba inda zani, ai Allah ya sauka min da Alƙur'ani fihi shifa'un linnasi, kuma ina zan ji?
والآن فلا.
Eh, babu inda zani.
نعم. وحديث خديجة واعتبارها أمر جبريل
Amma hadisin sai da Khadija da kuma jarraba ta da ta yi lamarin Jibril ɗin nan bi kashi firasa, wanda na gaya muku tana yaye kanta, ko ba jiya ne ko shekaran jiya.
بكشف رأسها. نعم.
Shi kuma dama Warqatu bin Nawfal ibn Asdi shi ne ya ammu Khadija, shi ne ɗan uwa, ɗa ne ga ɗan uwan mahaifin sai da Khadija, shi sai na Warqatu. Saboda haka shi ya gaya mata, ya ce idan kin ji ya zo yana cewa wani ya biyo shi, to ki yaye kanki. Shi ya laƙana mata ai wannan. Shi ya laƙana mata saboda yana karanta littattafan Yahudawa kuma yana fahimtar abubuwa a ciki da yawa. Na'am.
نعم. إنما ذلك في حق خديجة
Wannan dai ya tabbata ne wato a cikin haɗin ce na Khadija,
لتحقق صحة نبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
saboda tabbatar da ingancin annabcin manzon Allah. Saboda ita ɗin da sai da Khadija kafin ta auri manzon Allah ta taɓa mafarki rana ta danne ta, Rana ta danne ta, tana bacci kawai sai ta ga rana ta taho ta danne ta. Sai ta je ta gaya shi sai na Warqatu, sai ya ce za ki auri annabin ƙarshen zamani. To shine take so ta san waɗannan abubuwan duk da suke afkuwa annabin ne ko ba shi ɗin ba ne. Shine take tabbatarwa cewa shi ne. Shi ma Warqa yake tabbatar mata cewa Jibrilu ne.
ويزول الشك عنها.
Kuma kokonto yake kawa daga barinta.
لأنها فعلت ذلك
Duk ta yi wannan ne fa ga manzon Allah wal taqbira, saboda jarrabi huwa haluhu bizalika, halin ma'aikin Allah da cananka.
وليختبرها هو حاله بذلك. نعم. بل قد ورد في حديث عبد الله بن محمد
An rawaito cikin Abdullahi ibn Muhammad ibn Yahaya ibn Urwa an Hisham an abihi an Aisha radiyallahu ta'ala anha. Anna Warqata mar Khadija, cewa shi sai na Warqatu bin Nawfal ibn Asdin, an gane ko, ibn ammi Khadija radiyallahu ta'ala anha.
أن ورقة. نعم. نعم. نعم.
Ta sai da Khadija ta yi arziki shekara 25 ta da manzon Allah. Ya fi ma 25 ai. Ya fi 25 domin shekaru bai fi biyu ba ko uku zai hijira ko ɗaya. Eh? Wajen shekara 28 sai da manzon Allah, daga shi sai ita. Daga shi sai ita. Abba ta more.
La ilaha.
Shi sa duka su sai da Fadima duk sun samu albarkacin biyayya sai da Khadija ga manzon Allah. Saboda abin da su mata suka kasa ganewa, duka matar da ta yi wa mijinta biyayya har ya jinjina mata, to wallahi ko 'ya'yanta za su yi mata biyayya, za kuma su yi arziki, arziki kuma duniya da lahira.
No.
Ai an fahimta. Yawwa shine ta bi manzon Allah, baya bacci sai ce baya ba ta bacci sai ya bacci. Mazala yana da jin zafi, don haka in ana zafi to ta yi ta shagala kenan da yi masu fifita, kayan shimfiɗar su zama ba masu ɗaukar gumi ba. Sai da Khadija ita ce take da kayan shimfiɗar manzon Allah wajen kala huɗu. Irin wannan yanayin akwai kayan shimfiɗar su daban, sanyi akwai kayan shimfiɗar su daban, zafi akwai kayan shimfiɗar daban, turare iri-iri.
Sanyi ne da
Shi sa ba zai taɓa manta da ita. Sai da Aisha ta ga yadda yake girmama ƙawayenta, ta ce au. Irin abin nan nasu, ya ce ke ki aikanki har abada ta fi duniya da lahira. Ta so ni sanda ake ƙina abun duniya, ta sakan min shi sanda ake sansa, ta kwantar da hankalina sanda ake baza mani. Ya dinga mata lissafi, shikenan ba ta sake magana. Da ƙarshe kuma ita ma ta samu abin da take so. Na ce wace mace ka fi so? Ya ce Aisha. Amma ban da ka fi Khadija. Alabama albarkacin ta. Ta ga yadda yake wa ƙawayenta suka zo, ya cire mayafi ya shimfiɗa musu, ko haka kawai sai ce a yanka dabba a raba wa ƙawayen Khadija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alabama albarkacinta.
Ya saka da
Amin.
نعم. نعم. أن تحضر الأمر بذلك.
Saboda ya zama ta jarrabi lamari da cananka. Wa fi hadisi Ismail bin Abi Hakim annaha qalat, ta ce
نعم. وفي حديث إسماعيل بن أبي حكيم لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
ibn ammi tastari an tukhbirni bi sahibi idza jaa, zaka bani labari da abokinka idan ya zo.
نعم. هل تستطيع أن تخبرني بصاحبك؟ قال نعم.
Yace zan gaya miki.
نعم. فلما جاء جبريل أخبرها
Lokacin da Jibril ya zo sai ya bata labari, ce to gashi nan ya zo.
فقالت له اجلس إلى شقي.
Sai ta ce to zauna a nan gefe na.
وذكر الحديث إلى آخره.
Sai ta yaya kanta, sai ya ce baya ganinsa. Ja Jibrilu ne. Jibrilu ne. Na'am.
نعم. فقالت ما هذا بشياطين؟
Sai ta ce ma haza bi shaitan, wannan da yake zuwa wajenka ba shaitani ba ne, mala'ika ne.
هذا بشيطان. نعم. هذا ملك. نعم. يا ابن عمي
Ya ibn ammi.
فاثبت وأبشر.
Su ma suna da irin wannan language din ko? In aka ce ammi ɗan uwan uba kenan ko? Da turanci suke sa da shi. Eh? My cousin ko?
My cousin ko? Yawwa. To sai zama wani lokacin sai ta ce ya dan uwan mahaifi, dan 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 uwan mahaifina, ya zama kamar shaƙiƙi kenan. Abu ne da ba kalma ce ta Laraba ta cewa girmamawa da ƙauna. Ai an fahimta. Sai ta ce abshir, ka tabbata kuma ne maka albishara.
أبشر. نعم. نعم. وآمنت بي.
Sai kuma ta ba da gaskiya da shi, saboda dama abin da take so ta samu kenan.
فهذا يدل على أنها مستثبتة.
Eh, to wannan shi ke tabbatarwa, yake shiryawa cewa ita mai wato mustasbitatun, mai tabbata ce saboda abin da ta aikata shi da nafsiha.
نعم. بما فعلته لنفسها. ومستظهرة
Kuma mai ƙarfafa ce li imaniha, da imaninta lin nabi sallallahu alaihi wasallam, la lin nabi, ba dan manzon Allah ta ba, dan ta tabbatar shine annabin da ake faɗa, sai ta tabbatar shine, dan haka sai ta ba da gaskiya.
نعم. نعم. نعم.
Saboda haka al'umma muhammadiyya, an gane ko, in aka ɗauko diwani, an gane ko, wato registration book na musulunci, la ilaha illallah, sai Muhammad Rasulullah, sai Khadijatu bintu Khuwailid.
Allahu Akbar. Eh. Allahu Akbar.
An gane? Sai Aliyu bin Abi Talib. An gane? Sai na Abubakar Siddiqu, shi kuma ya jawo mutum wajen 10 su ma suka taho musulunci. Daga nan kuma sai na Abubakar Siddiqu ya ɗauko gaba ɗayan ƴaƴansa da iyayensa da surukansu, duk suka zo suka ba da gaskiya da manzon Allah. Shi ne ke cewa duk wanda na kira shi zuwa musulunci sai ya bauɗe, sai Abubakar. Shi ne kawai ina kira shi kawai ya taho gaba ɗaya. Na'am, har shi ne yake cewa wallahi wallahi ya Rasulullahi, musuluncin Abu Talib zai fi mun munna. Ai mun shige wannan karatun ko akan musuluncin mahaifina. Ai saboda shi musuluncin Abu Talib zai faranta maka, kuma Allah ya cika musu burinsu. Abu Talib bai rasu ba sai yana cikakken mumini ga Allah. Na'am.
Wanda wasu ba su zuwa.
To ai ba za mu dakata wasu ba.
Wallahi.
Na'am.
وقول معمر في فترة الوحي.
Da faɗin Ma'mar a cikin fatar wahayi, yankewar wahayi.
نعم. فأذن النبي صلى الله عليه وسلم.
Surutu suka yi ta yi, ai ubangijin ma ya bar shi.
Allahu Akbar.
Ya bar shi, ya yi fushi da shi ma kwanan nan mun ji na cewa an yi aike ba.
نعم. فيما بلغنا حزنا.
Cikin abin da balagana huzunan, cikin abin da ya san mana bakin ciki.
نعم. غدا منه مرارا.
Ya wayi gari a cikinsa lokaci daban-daban daban-daban.
نعم. كي يتردى كي يتردى من شفائه
Kai ka ce je ya hau saman dutse ya faɗo. Suna goranta masa abin da shine ƙololo abin da ya fi so.
لا يقدر في هذا الأصل.
Baya suka, ba a suka, baya suka a cikin wannan asalin.
نعم. لقول معمر.
Saboda faɗin Mamar an ku gaburansa fi ma balagana, a cikin abin da ya ce mu, abin da ya sai mu ya riske mu.
فيما بلغنا. نعم. ولم يسنده.
Amma bai jingina shi ba, wala zakara ruwatu, kuma bai faɗi wanda ya rawaito shi ba.
Wato na'am. نعم. ولا ما حدث به.
Bai faɗi kuma wanda ya zantar da shi ba.
نعم. ولا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Kuma manzon Allah ba shine ya faɗa ba.
نعم. ولا يعرف مثل هذا
Wala yurafu misla hadha, ba a sanin misalin wannan illa min sai daga ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إلا من جهة النبي صلى الله عليه وسلم.
Ma annahu, tare da cewa shi
نعم. قد يهمل على أنه كان أول الأمر
ana ɗauka cewa kawai dai ya kasance ne farkon lamari, kamar yadda muka faɗa a baya,
كما ذكرناه، أو أنه فعل ذلك
ko kuma ya aikata cananka saboda abin da ya zama ya ɓata mashi daga saɓatawar nan na wanda ya isar, suka ce ba daidai ya faɗa ba, suka saɓantar da shi.
لما أخرجه من تكذيب من بلغه. نعم. كما قال تعالى: نفسك على
Fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illan yu'minu bi hadha al-hadith.
أسفا.
Ya Rasulullahi, ce fala allaka bakhi'un nafsaka asafan, zaka hallaka kanka ne saboda bakin ciki idan ba su ba da gaskiya da wannan abin da ka zo da shi ba. Ala atharihim, bisa gurabansu, idan ba su ba da gaskiya da wannan alkur'ani ba.
نعم. ويسهل معنى هذا التأويل.
Ana inganta ma'anar wannan fassara.
نعم. حديث رواه شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله أن المشركين لما اجتمعوا بدار الندوة
Hadisi wanda Shuraku ya rawaito daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil daga Jabir dan Abdullahi cewa su mushrikai lokacin da Suka haɗu a Darun Nadawa. Kusai, kuna ji, Darun Nadawa, Kusai ɗan Ka'abu shi ya gina shi.
للتشاور.
Kamar event ɗin nan da ake, gidajen event ɗin nan da ake yi, kamar an jima ana yi ai. Gida ne ƙato. Kusai, shi Ka'abu ɗan Kusai ya gina shi, yana kallon Ka'aba. Amma ba dan shi ya gina ba, wato wata mahaɗa ce wanda idan Ƙuraishu za su yi harkar aure ko suna ko walima nan suke haɗuwa. To shine Darun Nadawa. Gidan ganawa, gidan tattaunawa. An gane ko? Na'am.
للتشاور.
Saboda shawara.
في شأن النبي صلى الله عليه وسلم.
Suka haɗu a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
واتفق رأيهم.
Wato hankalinsu ya haɗu.
على أن يقولوا إنه ساحر.
Allah sarki, wasu ce da shi shi mai tsafi ne.
اشتد ذلك عليه.
Wannan ya tsananta gare shi, abinda baya so kenan a faɗa masa.
وتزمل في ثيابه.
Ya rufe jikinsa rub da mayafi.
وتدثر فيها.
Ya lulluɓa. Fa atahu Jibril.
فأتاه جبريل.
Sai Jibril ya faƙala ya ayyuhal mudammilu, ya ayyuhal mudaffiru.
المزمل يا المدثر. نعم. نعم. أو خاف أن فترة لأمر أو سبب.
Ko kuma ji tsoron cewa yanke wannan li'amrin watakila ko wani abu yawa Allah, au sababin minhu, ko wani dalili.
نعم. فخشى أن يكون عقوبة من ربه.
Sai ya ji tsoron kai zama azaba.
ففعل ذلك بنفسه.
Ya aikata cananka da kansa.
نعم. ولم يرد بعد الشرع بالنهي
Bin nahayi, ba a rawaito bayan shari'a ba da wani nahayi, ba wani abu da aka yi bayan nan, ba a kawo wani wahayi ba, ba abin da aka
عن ذلك. نعم. فيؤتر به.
yi. Bare a karo da shi.
وراء هذا فرار يونس عليه السلام.
Amma Allah ya faɗa masa ko? Me Allah ya ce da shi? Ma wanda aka rabbuka wa ma qalaka. Ai Ubangijinka bai bakka ba, bai ƙi ka ba. Mu ma ba zai ban mu ba, zai ƙi mu ba. Albarkacin surar da muke karantawa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
نعم.
Shine sai ya ji daɗi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم. ونحو هذا فرار يونس عليه السلام
Misalin wannan ne gudun Annabi Yunus.
خشية تكذيب قومه له.
Yana jin tsoron mutanensa kar su karyata shi, saboda ya gaya musu lokaci kaza azaba za ta zo, Allah sai ya saba saboda ya jarrabe shi.
نعم. نعم.
Su kuma za su yi masa buyagi da hayaniya, kace lokaci kaza abu kaza zai zo, kuma bai zo ba.
لما وعن به من العذاب.
Da ya ga lokacin sai ya gudu.
وقول الله في يونس
Saboda haka da ya tafi ya shiga cikin jirgi, ana cikin tafiya sai jirgi zai tambal tambal, yana ta tambal tambal. Sai suka ce kai, a cikin nan akwai wanda ya saba wa mahalicci ubangidansa, a yi ƙuri'a. Ana ƙuri'a sai aka ga Annabi Yunus ne. Suka kama suka cicciɓa shi sai suka jefa shi ruwa. Kafin su je kifi ya buɗe bakinsa sai ya ciki da shi. A tunanin ne ya dinga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kifin bai iya, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, amma sai ya zo bakin kogi ya amayar da shi. Nan ya ta jiya, Allah ya kwashi. Allah ce laula an kana minal musabbihina la labisa fi batnihi. Ba dan yayi tasbihi ba ya tsarkake mu, yayi kururuwa a wajen mu, da mun bashi a cikin kifin har ranar alkiyama. Ashe tsarkake Ubangiji, tsarkake Ubangiji ina ceton bayi, ina ceton bayi. La ilaha illa anta subhanaka subhanaka subhanaka, ya ce inni kuntu minaz zalimin. Shugaba ya ce gaba uku ce da ita, ga tasbihi, ga hailala, ga istighfari. Yace ma da abiha abdun illa stujiba lahu. Yace ismullahi alazam ce la ilaha illa anta. Bawa bai taba roƙon Allah da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba, wallahi Allah sai ya amsa masa. Wani wajen ma ya ce walau kana kaziban, ko ƙarya yake Allah sai ya amsa masa. Dan haka mu riƙe ta da kyau. Mu riƙe ta da kyau. Na'am.
فظن أن لن نقدر عليه.
Sai tafiya gudu, sai yi zaci ba mu da iko, ba za mu iko da shi ba. Allah na ƙadira alaihi ɗin nan, fadanna Allah na ƙadira alaihi.
معناه أن لن يضايق عليه. نعم.
Kuna ji ko?
معناه نعم.
Wajen nuna izhabu mughadiban fadanna Allah na ƙadira alaihi.
نعم.
Allah na ƙadira alaihi ita alƙali ke so ya magana a kanta.
نعم. معناه أن لن يضايق عليه.
Ma'anarsa ina zaton ba za mu kuntata a gare shi ba.
نعم.
Abin da yake so ba za mu tare shi ba. Abin alƙawarin da aka yi masa lokacin mu ɗaga shi saboda mu jarrabe shi.
نعم.
نعم. قال مكي لم في رحمة الله.
Ya ce ya yi kwaɗayi a cikin jinƙan Ubangiji.
نعم. وألا يضايق عليه مسلكه.
Wa Allah yudayyika alaihi masluku, kai ya kuntata gare shi matafiyarsa fi khurujihi a cikin fitowarsa.
نعم. في خروجه. نعم. وقيل حسن ظنه بمولاه.
An ce hassana zannuhu, ya kyautata da Ubangiji ne.
نعم. أنه لا يقضي عليه العقوبة.
Eh, ba zai hukunci a kansa da uba ba.
نعم. وقيل نقدر عليه ما أصابه.
Aka ce muna kaddarawa gare shi, mu muka shirya gare shi abin da ya same shi.
وقد قرئ تقدر عليه بالتشديد.
An karanta nuqaddiru alaihi bit tashdidi, nuqaddir alaihi.
نعم.
Can kuma cewa allan naqdir alaihi.
وقيل
An gane bambancin ayan mai tace allan naqdira alaihi, nan wani ce allan nuqaddira alaihi, dalin ai mata shadda.
نعم. وقيل نؤاخذه بغضبه وذهابه.
Aka ce za mu danke shi saboda fushin sa da tafiyar da yi, ba mu yi masa izini ba, ya tafi saboda kada mutanen sa su zo su yi masa cari, ya ce azaba za ta zo ba ta zo ba, ya gudu ba mu yi mai izini ba.
وقال ابن زيد معناه أفظن أن لن نقدر عليه.
Dan Zaidu ya ce ma'anarsa cin yana zaton ba mu da iko a kansa.
نعم. نعم. على الاستفهام.
Alal istifham kuma a takariri sai a ce ai da iko a kansa.
نعم. نعم. ولا يليق أن يظن النبي نبي
Baya rataya, ba zai yiwu ba a zaci da manzan Allah cewa an yi jahala min sifat rabbi.
أن يجعل صفة من صفات ربه.
Zai yiwu a ce annabi ana zarginsa da ya jahilci wata sifa daga sifar Ubangiji?
نعم.
Ba zai yiwu ba.
وكذلك قوله.
Saboda haka fadhanna Allah na qadira alaihi dole a yi mata tawili, saboda a kaucewa wannan jahilcin da za a afka masa. Ba zai yiwu a ce annabin Allah ya jahilci Ubangiji ba, zai yiwu?
نعم.
Ba zai yiwu ba.
نعم. وقوله وكذلك قوله
Iz zahaba mughadiban,
نعم. نعم. السيء وقالوا لقوله لقومه
abin da yake mafi inganci, saboda mai fushi da mutanensa likufrihim, saboda kafircinsu.
لكفرهم.
Kaga ba wai mai fushi da hukuncin Ubangiji ba. An gane ko?
نعم.
Iz zahaba mughadiban, mai fushi da mutanensa da ba su ba da gaskiya da shi ba.
نعم.
A'a, ba mai fushi da mahallicinsa da yayi alkawarin da ya masa zai azabtar ba, bai afkar da lokacin ba.
نعم. نعم. وهو قول ابن عباس والضحاك.
Ma'anarsa ta fito ko bata fito ba? Ma'anar ta fito ko bata fito ba? Allah saka musu da alkhairi.
وهو قول ابن عباس والضحاك والضحاك وغيرهما.
Shine maganar Mallam dan Abbasu da Dhahak wa gairi ma la li rabbihi mughadiban li qaumi kufrihi la li rabbihi. Li qaumihi kufruhum la li rabbi, yana fushi ne da mutanensu da ba su ba da gaskiya da shi ba, ba da Ubangiji ke fushi ba.
لا ربي عز وجل. نعم. إذ مغاوة الله معاداة الله
Saboda ai fushi da Allah ai gaba da Ubangiji ne, ko babu gaba da Ubangiji ba ne?
معاداة الله. نعم.
Eh, ƙiyayya kuma ƙiyayya da Ubangiji ai kafirci ne.
ومعاداة الله كفر. نعم. لا تليق بالمؤمن.
Annabin Allah ya yi haka?
نعم.
Ai ba zai haka ba.
لا تليق بالمؤمنين
Mumini ma ba zai irin wannan yi fushi da Ubangiji ba dan ya roƙe shi bai amsa ba. Sai dai kawai matsayin imani irin nasa sai yi wannan, kuma a ƙarshe sai ya tuba.
فكيف بالأنبياء.
Kamar wani da nake ta gaya muku, wani bawan Allah akan li'ilafi lokacin Sarki Sunusi na farko, shi dai laifi ya yi sai ce aje a tsare shi. To da ya laifin sai daga cikin masu zuwa su kai masa abinci, sarki ya kira ka, in Allah yadda za ka fito. Rannan mai martaba sarki na farko sai aka zo da shi, sai ya kalle shi, suna cewa mutum ne mai fikira, ya kalle shi kawai aka faɗi laifin da shi, to aje yanka masa shekaru. Sai ga yana motsi da baki, sai ce me kake cewa ne? Sai Allah ya taimake ka, ba da kai nake ba, cewa nake sai da ilafa an ji jiki. Sai da ilafa an ji jiki. Ce kamar yaya? Ce kaji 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 wanda ya zo ya bani da ilafi, ce idan na yi za ka sake ni, kuma yanzu gashi ka ta. Sai ce je ka, na sake ka, sun yi ilafa a ji jiki ba. An ce je ni. To gaban haka ne. Eh, Ba yadda za ka roƙi Ubangiji ka ce wai bai amsa maka ba. Kawai imaninka bai kai ka gano amsawa ba. Shi fa ya ce in ba a roƙe shi ba fushi yake. Kuma ya ce ba ruwanmu, ba ruwansa da mu in ba mu roƙe shi ba. Yace kai tsaye kuma ya ce ad'uni astajib lakum. Ka ba zai yiwu ka roƙi Ubangiji ka ce wai bai amsa maka ba. Ya dai tare maka wani waje da kai baka san da shi ba ma.
Allahu Akbar.
Wanda kuma wataƙila ya fi abin da kake roƙa ɗin muhimmanci.
Allahu Akbar.
Kullum bawa yana roƙon Allah, amma ba lallai abin da ya roƙa ya bashi, sai ya bashi abin da ya fi wannan. Daga cikin hadima Annabi Musa akwai wanda ya te masa hidima, ya te masa hidima, da ya je Ɗuri Sina ya faɗi sunansa, ce Ubangiji ba wannan naka, ka ji kansa, ka sa shi cikin rahamaka, ka yi masa buɗi na alheri wanda ba zai ƙare ba. Annabi Musa yana koma gida sai tara wannan bawan Allah ya mutu.
Allah.
Shi kuma ba haka yake nufi ba shi Annabi Musa.
Ya fi gashi na kwanta ba.
Yawwa. Ce a'a, ikon Allah. Da ya koma Ɗuri sai ce Ubangiji na roƙe ka ka buɗa masa kai, ca kai masa arzikin da ba zai ƙare ba. Kawai an karɓar sun sa shi a aljanna kawai ya kwashi.
Allah.
Allah mun gode. In ya yadda ka roƙe shi to kawai an gama da kai. An gama. Wani yanzu duk abin da zai same sai ta kama kame, ki manta da Ubangiji, ita kama kame, ita kama kame. Kai kuma kai ta addu'a, kai ta addu'a, gani kake wai ba a san da kai ba. In ka raya wannan to ka zama abin tausayi. Eh, ka zama abin tausayi, baka san Allah ba. Eh, subhanallahi. Allah kai mana afuwa.
وكيف بالأنبياء؟
Allah in saboda haka in Allah ya yarda ka roƙe shi to ka tabbata ya maka babban arziki.
Allah.
Eh, kawai abin da za ka yi masa kawai ka gode masa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah mun gode.
Saka da
Na'am.
وكيف بالأنبياء؟
To wanda suke ma ba mumine ma ba su wannan tunanin balle kuma annabi.
نعم. وقيل مستحيا من قومه
An ce yana jin kunya daga mutanensa,
نعم أن يسيمه بالكذب
kasi masa alama da cewa ya yi saɓani.
أو يقتلوه.
Kuma ma su kashe shi su ce ashe ma kai ba annabin Allah ba ne, tunda kai alƙawarin azaba za ta zo gashi ba ta zo ba, dan haka kawai ba kama da wani amfani.
نعم. نعم كما ورد في الخبر.
Kamar yadda ya zo cikin labari.
نعم. وقيل مغايظا لبعض الملوك
An ce yana mai fushi da shashin sarakunan shi.
فيما أمره به
Eh, a cikin shashin abin da suka umarce shi da shi.
من التوجه إلى أمره
Fuskanta zuwa amrin amarahu, zuwa wani lamari da Ubangiji ya umarce shi da shi, ala lisani nabiyin akhara, a bisa harshen wani annabin daban.
أمره الله به نعم. فقال له يونس غيري.
Yunus Eh, ya ce Yunusa gairi aqwa alaihi minni, ya ce ai wani na shine mafi ƙarfi a kansa daga gare ni.
نعم. فعزم عليه.
Eh, ya himmatu a kan shi.
نعم. فخرج لذلك مغافضا.
Sai ya fita yana mai fushi.
نعم. وقد روي عن ابن عباس
An rawaito daga Abdullahi dan Abbasu
أن إرسال يونس
cewa aiko annabi Yunus da annabtarsa
إنما كان بعد أن نبذه الحوت.
ya kasance ne kafin a jefa shi kifi ya haɗiye shi.
نعم.
A wata ruwayar kenan.
واستدل من الآية
Ana kuma kafa dalili da wannan aya.
قوله
Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim.
وأنبتنا عليه
Shajaratan min yaqtin. To shine mahallin shahidin.
وأرسلناه إلى
Shine mahallin shahidin. Cha wai ya afku ne kafin annabta kuma, amma ai ba zai yi wa haka ba domin ai alƙawari yawan mutanensa. Ko ba ku gane ba? In ya yi wa haka to tawili dai sab ana ta san da a gyara abin ta inda imanin ka zai zama tsarkakakke. Kuma ai shi bawa, shi annabi na Ubangiji duka abin da ya yi abin gafartawa ne a kansa. Ba wai fitar da ga dalilai can da aka jero, waɗancan dalilan da alƙali ya faɗa sun fi zama mafi kusaci akan wannan magana.
نعم. وأرسلناه إلى 100,000.
Shugaba ba yaƙi aka fita ba sai gashi an cire masa haƙoran gaba, an ji masa ciwo akan abin da sahabbai suka faɗa shi bai sani ba.
Allahu Akbar.
Kuna fahimta? Aka fita ranar Hunainu ne ko? Hunainu ne?
A yaƙin Uhud.
Yaƙin Uhudu. Abin da ya same shi ya same shi. Su sahabbai saboda wannan lokacin tarbiyyarsu ake yi, Ba su gama cika sun tsir da ma'arufar Ubangiji ba. Suka ce sun yi yaƙin Badar, wani ba takalmi, wani ba doki, wani ma ba takobi a hannunsa. Haka ba suka fito cikin Ramadanu ga garjin zafin rana irin na Madina. To sai gashi an fito yaƙin Uhudu, suna da kayan yaƙi rankatakaf, takubba ma ga sufaya a ajiye, ga ƙosassun dawakai. Sai suka yi kalmar da shi Ubangiji a matsayinsu da suke tare da cikakken masanin Allah, manzan Allah, bai kamata su yi wannan maganar ba. Suka ce lan na galibal yauma an ƙillatin wala illatin. A ai wannan yaƙin ba za a rinjaye mu ba, saboda ba dan karanci ba kuma ba dan ƙarancin takubba ba, muna da kayan yaƙi, muna da yawa. Allah ya ce to dama ƙarfinku ne yake ba ku nasara, to ku yi nasarar mu gani. Wannan kalmar ita ta jawo aka yi wa manzon Allah abin da aka yi masa. Bai san an yi ba. Wallahi da ya san an yi ba zai yadda a fita yaƙin ba, sai ya gyara, sai sun tuba ga Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya san kayansa.
Shi fa Ubangiji to ga ya gama magana ce shi ya san kayansa. Shi ne ana cewa wai al'abdu yadrabu bil asa wal hurru yakfihi al ishara. Wato ana cewa menene a hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Abinda wani in yi rawa aka bashi lada, wani in yi yawa an yi rawa duka zai. Saboda haka su suna cike suntsur da Ubangiji, dan abu kankani sai idanke su a kansa. Wani ma ya aikata wani abu sai shi abin ya danki annaban, kamar yadda abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ji ko? Allah kai mana afuwa.
نعم. وأرسلناه إلى 100,000.
Sai muka turo shi ila mi'ati alfin aw yazidun.
نعم.
To a Qur'ani ne ashe.
نعم. ويتدل أيضا بقوله
Ana kafa da ila yau da faɗin sa wala takun ka sahibul huti.
ولا تكن كصاحب الحوت. وذكر القصة.
Aka ambaci kisa.
ثم قال
Amma abu a ƙarshe Allah ya ce fashtabihu rabbuhu faj'alahu min as-salihin.
فاجتبيه ربه فجعله من الصالحين. فتها هذه القصة.
Kaga ai magana ta ƙare ko? Fashtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin. Shikenan magana ta ƙare.
فتكون هذه القصة إذا قبل نبوته.
Wannan kissa sai ta zama izan qabala nubuwati. Allahu akbar, alƙali Allah ƙara kusanci.
فإن قيل فما معنى قوله صلى الله عليه وسلم
In aka ce to ya bar wannan kuma zai shiga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake ce innahu la yuganu ala qalbi.
إنه لا يغان على قلبي؟
Ana limshi bisa zuciyata, ana limshi, ana yana akan zuciyar manzala a rufe ta.
نعم. فاستغفر الله كل يوم 100 مرة.
Sai in nemi gafar Ubangiji kowace rana sau 100.
نعم. وفي الطريق
A cikin wani hadisi akthara min 70 marra, mafi yawa daga marra 70.
في اليوم من أكثر من 70 مرة. فحذر
Saboda haka shi wannan innahu la yuganu ɗin nan ala qalbi fa astaghfirullah kulli yawmin mi'ata marra, hirka kiyaye kanka.
أن يقع ذلك
E afku a zuciyarka
أن يكون هذا الغين وسوسة
wannan gainu, wannan lumshi, wannan yana da ake wa zuciyar ma'aikin Allah, ka ce wai kokonto ne
أو ريبا
ko kuma shakka ne da ya afku a zuciyar manzon Allah.
وقع في قلبه عليه السلام.
Wane mutum?
بل
Manzon Allah zai kokonto da Ubangiji, zai shakka da Ubangiji?
نعم. بل أصل الغين في هذا ما يتغشى القلب ويغطي.
Sai dai abin da ake cewa asarul gaini fi haza, abin da yake rufe zuciya, yake lulluɓe zuciya ya rufe shi.
نعم. قال هو أبو عبيد.
Qalahu Abu Ubaidin, Abu Ubaidin haka ya faɗa.
نعم.
Wasulhu min ghayna sama, ita sama ta yi lumshi an rufe ta, rana ma bata fito ba.
وأصل من غير السماء. نعم. وهو إدباء الغيم عليها.
Shine rufewar ruba'ul gaimi alaiha, girgije ya rufe ta.
وقال غيره الغيم شيء يغشي القلب.
Wani sai ya ce wal ghainu, wani abu ne ya gashiyar kalba da yake rufe zuciya,
نعم. ولا يغدي كل التغدية.
amma baya rufewa dukkan rufewa.
نعم. كالغيم الرقيق.
Sai kamar wato limshi ne mai sauƙi, girgije ne mai sauƙi
نعم. نعم. الذي يعرض في الهواء
wanda yake bujira a sama.
ولا يمنع ضوء الشمس.
Za a gan shi a sama ma, wani zubin jirgi ma sai ya bi ta kai, wani zubin jirgin ya tashi sai ka dinga gano girgijen a ƙasa. Lokuta da yawa za ka gan an tashi sai ka gano girgijen a ƙasa yana yawo. Da wani abu ne kamar hayaki, mu nan muna ganin sa Kamar can nesa yake, amma jirgi ma yana fice shi. Na'am.
فلا يمنع ضوء الشمس.
Saboda haka ba zai hana hasken rana ba saboda siran takarsa.
نعم. وكذلك لا يفهم من الحديث.
Saboda haka dan haka ba a fahimta daga wannan hadisi cewa yuganu ala qalbihi, ana wannan yanar ko girgijen bisa zuciyar manzon Allah mi'ata so 100 ko mafiyawa daga 70.
أنه يقال على قلبه. نعم. 100 مرة أو أكثر من 70 في اليوم.
Dan haka ito ba adadin wannan adadin, kamar kenan wani laifi yawa Allah. To
نعم. إذ ليس يقتضي لفظه.
saboda ai wato baya isuwa lafazinsa
نعم. الذي ذكرناه.
wanda muka ambace shi shine mafi yawancin ruwaya.
وهو أكثر روايات. نعم. وإنما هذا عدد للاستغفار.
Wannan adadi na istighfari ba dan wannan limshi ba ne ko yana ko girgiji.
لا للغيب. نعم. فيكون المراد بهذا الغين إشارة إلى قبلات قلبه.
Ghainul isharatun ila gafalati qalbi. Allahu akbar. Tawfa alƙali kenan, alkamalu lillahi, la ilaha illallah. Sai ce zai iya kasance ishara ce zuwa rafkanin zuciyar ma'aikin Allah. Yana yiwuwa, yana yiwuwa, ayya.
وفن ذات نفسه
Da kuma yankewar ransa
وساويها عن مداومة الذكر
an mudawamati zikiri, rafkanota gaburan ambatan Allah, wane mutum,
ومشاهدة الحق بما كان صلى الله عليه وسلم يدفع إليه
da kuma ganin Ubangiji bifiya ilaihi, saboda abin da ya kasance ga manzon sallallahu alaihi wasallam ana ijewa gare shi daga gogayyar mutuntaka da kuma shugabancin al'umma da nauye-nauyen ahadi da kuma mu'amala da masoyi wala aduwi da maƙiyi da maslahar zuciya.
من مقاساة البشر وسياسة الأمة. نعم. ومعاناة الأهل ومقاومة الولي والعدو ومصلحة النفس وكلفه من آباء الأداء رسالة
Wa kullifahu, da kuma abin da aka kallafa masa min a baya a da'ir risalati, daga nauye-nauyen jakadanci da ɗaukar amana.
وعمل الأمانة وهو في كل هذا في ذات ربه.
To ai duk wannan ka faɗa duk ya tabbata a cikin ɗara ubangijinsa ne.
نعم.
Wa ibadati khaliqi, da bautar mahaliccinsa.
وعبادة خالقه. نعم. ولكن لما كان صلى الله عليه وسلم على
Arfa'u khalqi inda Allahi makanan, amma lokacin da manzon Allah shine mafi ɗaukakar halitta a wajen Allah matsayi, mafi ɗaukakar su daraja, mafi cikar su da shi Ubangiji sani.
نعم. وعلى درجة وأتمهم به معرفة وكانت حاله عند قلبه
Halinsa ya kasance lokacin kaɗaita zuciyarsa wa khuluwi hammihi, da nisatar wato bakin cikinsa, wa tafarrudihi bi rabbi, da kaɗaitarsa da ubangijinsa, da kuma fuskantarsa da kulliya ta shi alaihi ga Ubangiji.
وعلوهما وعلو همه وإقباله بالكلية. نعم. ومقامه هنالك.
Matsayinsa cananka arfa'u halaihi shine mafi ɗaukakar halinsa.
نعم. رأى صلى الله عليه وسلم حال فترته.
Ra'a shugaba sallallahu alaihi ga hala fatarati ana lokacin yankewarsa gaburanta, wa shugulihi, da kuma rafkanarsa da koma bayanta, gaddan gaddan min ali halihi, wurin tsewa ne daga mafi ɗaukakar halinsa,
نعم. وشغله بسواها. نعم. غضا من علي. نعم. وحظا من رفيع مقامه.
kuma kasa kasa ne daga mukaminsa.
نعم. فاستغفر الله من ذلك.
Sai ya nemi gafarar Ubangiji daga cananka.
هذا أولى وجوه الحديث
Wannan shine mafi ingancin fuskokin hadisan, wa ashharuha, kuma mafi ɗaukakarta.
وأشهرها. وإلى معنى ما أشرنا به
Kuma zuwa ma'anar abin da muka yi nuni da shi,
مال كثير من الناس
malamai da yawa suka karkata zuwa gare shi. Wa ma hauluhu, suka kutsa cikinsa, fa qaraba, suka kusanta.
قام حوله فقارب ولم يرد وقنا
Bai nufi wa qad qarrabna gamidu ma'anahu, mun kusanci zurfin ma'anarsa. Wa kashafna, mun yaye ga mai neman fa'ida mu yawo ruwan fuskarsa.
وكشفنا لمن نعم.
Wa huwa baniyun, to abin ginawa ne bisa halaccin yanyankewa walgaf daga farce ga farce da rafkanuwa
وهو مبني على جواز الفترات والغفلات والساوي في غير طريق الملائكة
a cikin wani tafarkin isarwa alama sayati, wanda nan gaba za mu kawo shi.
على ما سيأتي. وذهبت طائفة من أرباب
To fasara innahu la yughanu alayhi ɗin nan, wasu jama'a min arbabil qulubi, sufaye kenan, kuma shikhatu mutasawwifa, da manya-manyan malaman sufaye, su kuma sun tafi mimman kala sun ce tsarkake manzon Allah ma ba wai girgije ba ne, wanda kuma shine mafi gaskiya.
ممن قال بتنزيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Dama wannan hadisin mutashabihi ne, shi kuma mutashabihi ba mai fassararsa irin yadda ya kamata sai arufi da Ubangiji.
Na'am.
أنا هذا جملة
Wato cewa kwata-kwata jumlatan Manzon Allah abin tsarkakewa ne ga buran wannan duk abin da aka faɗa ma.
نعم. وأدله.
Masu waje sun zo kenan.
Yawwa. Sai.
Wa Allah ya juza alaihi fi hali sahawi aw fataratin, ba zai halatta gare shi ba halin rabkanuwa ko fatara.
نعم. إلى أن معنى الحديث ما يهم حاضره.
Zuwa ma'anar hadisin, abin da yake wato hihimmu khadirahu, yake motsa zuciyarsa, mugusta tunaninsa min amri ummatihi, daga lamarin al'ummarsa, lihtimamihi bihim, saboda himmatar su da shi,
نعم. ويقوم فكره يجمع بهم. نعم. وكثر شفقتهم عليه شفقة عليه.
da kuma yawan tausayi a gare su, sai ya nemi gafara a gare su.
نعم. فيستغفر لهم. قالوا أو قد يكون الغير هنا.
Suka ce ko kuma gainu a nan zai kasance a sakina, nutsuwa ce da take rufe shi.
نعم. ترك الشاو لقوله تعالى فأنزل الله سكينته عليه.
Fa anzalallahu sakinatahu alai,
ويكون الاستغفار
kaga fa anzalallahu gaimu muke nan alaihi. Fa yakunu istighfaru, dan haka istighfarin sa sai ya zama a wajenta bayyanawa ga rububiyya da kuma buƙatuwa.
عند إظهار للعبودية والابتكار. قال ابن عطاء
Ibn Ata'illah Iskandari ya ce to istighfarin sa da aikata shi haza ta'arifun, sanarwa ne da kuma dan ai koyi ga al'umma su koyi, yake juya su zuwa istighfari.
نعم. استغفاره وفعله هذا تعريف. نعم. لأمة يحملهم على الاستغفار. نعم.
Kuma yanzu aka ce an yi, ku tsaya ku ji, yanzu aka ce an yi girgije, ga girgije a sama, me muke sa rai za a yi? Ruwa ci gaba ne, arziki ne ko kuwa? To in ya ce gano alayya, abin da suka ce Allah yana rufe zuciyarsa da ma'arifa. Jiya na gaya muku ko wannan, ai ban san za a zo nan ba. Sai yanzu ba dare ba ne, idan ya gano matsayinsa da safe sai ya ga kamar shi ba musulmi ba ne, saboda ma'arifar da Allah ya bashi daga safe zuwa yanzu. Wannan ita ce ta sa yake cewa wallahi da kuna ganin abin da nake gani, da kuna jin abin da nake ji, da kun yi wa Allah kururuwa, da ba ku kwanta kun yi bacci ba, da ba ku ji daɗin kwanciya da mata ba. Sallallahu alaihi wasallam. Nan inda yake sai ya ga jahannam tsirarata da abin da yake afkuwa a cikin jahannam. Sai ga yadda Ubangiji yake fushi, yake fusata akan abu kankani. Dan haka Ubangiji shi manzon Allah shi yafi kowa sanin Allah, dan haka shi yafi kowa tsorata da shi. Shi yafi ba zai yiwu manzon Allah ya rafkan ga mahalicci ba.
نعم. قال غيره
Shehu Shazali ne fa yake maganar da ko Shehu Shazali ma ba za a bashi wannan sufar ba. Yace da Ubangiji zai yanke gaburan zuciya ta lahaza, kiftawar ido, ya zama ba da mushahada da Ubangiji kiftawar ido, ce da ba zan sa kaina cikin musulmi ba.
Ko da yaushe ana tare da.
Ko da yaushe ina cikin mushahada da Ubangiji. Kuma wani lokaci yake cewa da manzon Allah zai faku ga burana kiftawa ido, da ba zan lissafa kaina cikin musulmi ba. Mushahada kenan, ganin kullum ai ta ganin girman Ubangiji, kullum ai ta ganin girman Ubangiji. In suka koshi da sanin Ubangiji, duk abin da ya same su sai su juya shi wajen Allah, sai ya zama musu alkhairi. Daga cikinsa akwai arafin da ya fita kasuwa, wani zabga man mari, kawai sai ya zauna ya ta istighfari, ce lallai yau yi wa Allah wani laifi, da ni ne ko kaifa. Ci wancan ba ma a ta wancan shi, ba ma a ta wancan, kawai yana ganin kamar wani laifi yawa Allah. Shehu Hassan al-Basri idan yana tafiya sai ya ji mai karatun waje, ya ayyuhal ladzina amanu, sai ya tsaya cak, sai ya karanta ayar. Ce ya ne muna tafiya, sai ai Allah ne yake kira na, cewa ya ayyuhal ladzina amanu, dole in tsaya in ji abin da zai ci. Saboda haka su kullum suna mushahada, suna ganin girman Ubangiji. Ballantana kuma sarkin su, ai ba zai yiwu ba. Na'am.
قال غيره ويستشعرون الحذر.
Wani sai ya ce suna ku kiyaye kaffa kaffa, suna kiyaye kaffa kaffa,
نعم. ولا يركنون إلى العمل.
ba sa karkata zuwa amana.
نعم.
وقد يحتمل أن تكون هذه إغانة.
Yana ɗauka ya zama wannan i'anatu taimako ne, halatu khashyatin, halin tsoro, wa izamin tagsha qalbu, da kuma girma da yake rufe zuciyarsa.
حالة خشية. نعم. فيستغفر حينئذ
Sai ya nemi gafara a wannan lokacin don godiya ga Allah,
شكرا لله وملازمة للعبودية
ta kuma mulazama da ubudiyya, mushahada kenan. Ai kun ga ma'anar ta fito.
كما قال في ملازمة العبادة:
Kamar yadda ya ce a cikin lazimtar ibada, ya ce afala akuna abdan shakura, lokacin da Allah ya saukar da inna fatahna laka fatahan mubina har zuwa ayoyin da suke gaba wajen guda biyar. Sai da Aisha kuma sai ta ga bai daina tsayawar dare ba, kafarsa tana kumbura, ta zo ta yi tausa, ta yi ta matsa ta ce ya Rasulullahi, Allah ya gafarta maka abin da ka yi gabata da kaza ka tsaya kake takura a kanka, kuma baka bacci, baka cin abinci, kafarka duk ta kumbura saboda tsewa. Sai ce Aisha, afala akuna abdan shakura, ba zan gode ba kuma? Ai ya kamata in gode. Na'am.
وعلى هذه الوجوه الأخيرة
So makamin shukur ne kenan, matsayin godiya. Wa ala hadhal wujuh, a bisa wannan fuskoki ne alakhira na ƙarshe ake ɗaukan abin da aka rawaito daga shashin wannan hadisi gare shi.
يوم المعروف في بعض الطرق هذا الحديث عنه صلى الله عليه وسلم إنه لا كان على قلبي في اليوم من 70 مرة
Innahu la yuganu ala qalbi fil yawmi fa akthara. La yuganu alayya fil yawmi akthara min 70 marra fa astaghfirullah.
فأستغفر الله.
Kun ga ma'anar ta fito. Ana ban madadi, ana bani ma'rifa.
فإن قلت
Mataki daban-daban kowace rana sau 100 ko sau 70 sai in tuba wa Allah. Sai in tuba wa Allah. Fa in qulta, an kace
فما معنى قوله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم:
to an sake koma wata maganar kuma. Me ma'anar tawili fa akan abin da yake zuciyar annaba take kudurar da shi? Kakka je ka jingina wa manzon Allah abin da bai kamata ka jingina man ba, dan za ka samu matsala da mahalicci. Me ma'anar faɗinsa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya ce da shi?
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
To kun ji fa abin da Allah ya ce da shi, walau sha Allahu la jama'ahum alal hudi fala takunanna min al jahilin. To mahallu shahid, fala takunanna min al jahilin. Allah ne ya gaya manzon Allah.
وقوله لنوح عليه السلام: نعم، فلا تسألني ما ليس لك به علم إني
Kamar faɗin sayyidina Nuhu, fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni wa idhka an takuna min al jahil.
أعظك أن تكون من الجاهلين.
Kun ga irin wannan kalmar da ya gaya wa shugaba, ita ya gaya annabi Nuhu a cikin suratul Hud.
فاعلم
Malai ce to alƙali ce to ka sani
أنه لا يلتفت فيها في ذلك
kar zamana zuciyarka ta waiwaye a cikin wannan,
إلى قول من قال في آيات نبينا صلى الله عليه وسلم:
a cikin abin wanda ya faɗa a cikin ayatu nabiyina lanakunanna mimman yajhalu, la takunanna mimman yajhalu, kar ka zama cikin wanda ba su sani ba ko kuma suke wauta.
لا تكون من تجعل. نعم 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 أن الله لو شاء لجمعهم على الهدى.
Da Ubangiji ya ga dama da ya tattara al'umma gaba ɗaya akan shirya.
وفي آية نوح: لا تكونن ممن يجهل
Kar ka zama cikin wanda suke jahilta.
إن وعد الله حق
Alkawarin Allah gaskiya ne.
لقوله
Wa inna wa'adaka alhaqqa.
إذ فيه إثبات الجهل بصفة.
Kar ka zama cikin wanda ba su san yadda Allah yake hukunce hukuncensa ba. Kenan ya sani.
نعم.
Yawwa.
نعم. إذ فيه إثبات الجهل
Saboda a cikinsa akwai tabbatar da jahilci bi sifatin min sifatin lahi, da sifa daga cikin sifofin Ubangiji.
بصفة من صفات الله، وذلك لا يجوز على الأنبياء.
To siffanta annaba da jahilci ya halatta? Kuma amma ga Allah ya faɗa musu. Malamai kuna gane hatsarin?
نعم.
Gashi kuma Allah ya faɗa musu.
نعم.
To, da abin da ake nufi, kai musu wa'azi.
والمقصود وعظهم ألا يتشبهوا في أمورهم
Kasi kamancece ne a cikin lamarinsu da irin kamanni na wanda ba san girman Allah ba.
بسمات الجاهلين كما قال:
Inni wa'izuka, ya ce inni maka wa'azi. Walaysa fi ayatin minha dalilun ala kaunihim ala tilka sifa. Babu wanda yake kasancewa bisa wannan sifa
نعم، التي نهاهم عن الكون لها.
wanda Allah ya hane su gaburan kasancewa a kanta.
فكيف آية نوح؟
Wa kaifa wa ayatu nuhin qablaha, to ya kuma ayar annabi Nuhu kafinta, ma laysa laka bihi ilmin.
نعم.
فعمل بعد ما بعدها
Fahamlu ma ba ɗaukan abin da yake bayanta bisa abin da yake gabaninta aula shi yafi.
على ما قبلها لأن مثل هذا قد يحتاج إلى الإذن،
Misalin wannan ƙari hataju ila izini, yana buƙatuwa zuwa izini. Ma laysa laka bihi ilmun inni u'izuka.
وقد تجوز إباحة السؤال فيه
Kuma yana halatta halaccin tambaya a cikinsa.
ابتداء.
Farawa.
فنهاه الله أن يسأله عما دواه
Sai Allah ya hana shi ya tambaye shi amma dawa anhu ilmu, ga abin da ya naɗa iliminsa, wa kan nahu min gaibihi, ya cusa cikin gaibinsa.
وأكل من غيبه من السبب الموجب
Daga dalilai mai wajabtawa li hilaki ibnihi, saboda halakar ɗansa, ke cewa innahu laysa min ahlika, haka Allah ya ce.
لهلاك ابنه. ثم أكمل الله تعالى نعمته عليه بإعلامه ذلك بقوله لو ليس من أهلك إنه
Sai Allah ya cika neman sa a gare shi da kuma sanar da shi tananka, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih.
أكما أنا مكي.
Mallam Makiyu ya kaito ma'anarsa.
كذلك ومن نبينا في الآية الأخرى بالتزام الصبر
Haka aka umarci annabinmu a cikin aya wata daban biltizamis sabari, da lazimtar haƙuri
على إرادة قومه.
a bisa bujurowar mutanensa.
ولا يخرج عند ذلك.
Kar ya fita ga cananka,
فيقارب على الجاهل
sai ya kusanci halin wanda ba san girman Allah ba
بشدة التحسر.
saboda tsananin bacin rai. Hakahu Abubakar bin Furakin.
أقام أبو بكر بن فورك. وقيل معنى الخطاب لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، أي فلا تكونوا من الجاهلين.
Ma'anar khidaba li ummati Muhammadin ake nufi. Ku al'ummar manzon Allah, kar ku zama cikin wanda ba san girman Allah ba.
أقام أبو محمد المكي وقال مثله في القرآن كثير.
Maki haka ya ce. Yace misalinsa a cikin Alqur'ani, ya ce mithluhu fil Qur'ani kasiru, irin waɗannan ayoyin a cikin Alqur'ani suna da yawa.
فهذا الفضل وجب قوله وجب القول
Wannan fadala wajaba alqawlu bi ismatil anbiya, dole ne a ce annabawa Allah ya kiyaye su gaburan saban Allah.
بصفة الأنبياء.
Ah, to idan ba a kiyaye su gaburan saban Allah ba, cewa aka yi aikin su ibada ne, ba an ce mi koyi da su ba, to kenan ko sabo suke dole mi koyi da saban. Kuma Allah ya umarni a saba masa, to shi sa dole a ce annaba mu asumai ne, ba sa saba wa Allah, saboda rayuwarsu gaba ɗaya koyi ce. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
نعم. بعد النبوة قطعا.
Bayan annabta yanke isma ta tabbata gare su.
فإن قلت
In ka ce wasu mata suke hatta kabalan nubuwa din ma isma wajibi ce a kansu, kuma sun fi daidai.
نعم فإذا قرأت اسمتهم من هذا
Saboda haka idan kiyaye su ya zai daga wannan, annahu la yajuzu alaihim shay'un min zalik, wani abu na jahilci ko kaza ko kaza duk ba zai halatta a gare su ba.
وأنه لا يجوز عليهم شيء من ذلك. نعم. فما معنى إذا وعيد الله لنبينا صلى الله عليه وسلم
To me ma'anar yin tsoratawar Ubangiji da yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan?
على ذلك إن فعله وتحذيره منه
Subhana in fa'alahu, in ya aikata shi, wata haziruhu minhu, da tsoratar da shi da gare shi, la in asharakta la yahbatanna amalaka, cewa da za ka yi shirka da Allah ya lalata aikinka.
كقوله لئن أشركت نعم الآية.
To sai kai kana da hankali sai ka zo kan wannan ayar, kai ka san ba da manzon Allah ake ba. Manzon Allah zai shirka ne?
نعم.
Ce kai mai karatun Qur'ani, da za ka yi shirka da Allah da ya lalata aikinka.
وقوله تعالى
Ana khidaba ake da manzon Allah, amma wal muradu ummatuhu. Malamai ana fahimta yawa.
نعم. وقوله تعالى ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ما لا ينفعك ولا يضرك.
Faɗinsa maɗaukaki, min dun wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka, kad ka roƙa, kad ka bauta wa wani koma bayan Allah abin da ba zai amfane ka ba, zai cutar da kai ba.
نعم.
Izan la'azaqnaka dhi'fal hayati.
نعم. نعم. الآية.
Kaga ana mukhadaba da manzon Allah, amma da al'umma ake magana.
نعم. وقوله
La akhadna minhu bil yamin
نعم. وقوله وإن تطيع
walau taqawwala alaina ba'd al aqawi la akhadna minhu bil yamin. Mukhadaba ake da manzon Allah, amma abin da ake nufi al'ummarsa. Da za ku kirkiri wani abu ku ce mu muka faɗa ku yi mana ƙari, Allah zai dai in ya sha yahtimu ala qalbika in ya
يختم على قلبك. وقوله
haka wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata.
نعم. وقوله اتق الله.
Da ya ce ittaqilla wala tu'il kafirina wal munafiqin.
نعم. فاعلم وفقنا الله وإياك أنه صلى الله عليه وسلم لا يجوز عليه.
Ka sani Allah ya datar da mu da kai. La yasihu wa la yajuzu alaihi, ba zai inganta ba, ya halatta gare shi.
نعم.
Allah ya balliga ya zama wai zai yiwu a ce manzo Allah bai isar da sako ba.
ألا يبلغ ولا يخالف أمر به.
A'a, wala yukhalifu amra rabbih, zai yi a ce manzon Allah bai saba umarnin, ya saba ubangijin umarnin ubangijinsa, ba zai yiwu ba.
ولا نعم ولا أن يشرك.
Zai yiwu cewa manzon Allah ya shirka da Allah? Ba shi zo da tauhidin ba.
ولا يتقون على الله ما لا يجب.
A'a, wala ya taqawwala ala Allah, zai yiwu ya kirkira ga Allah ma la yajib ma la yuhibbu, abin da shi baya so.
نعم. ولا يتقون على الله. نعم. ما لا يجب. نعم. أو يفتري عليه.
Shi ya fi kowa sanin Allah kuma ya kirkiri wani abu akan Allah, aw yaftara minu, ko ya kago wani abu a gare shi, ko ya bata, ko a yimke bisa zuciyarsa,
نعم. أو يذل. أو يختم على قلبه. نعم. أو يدي الكافرين.
ko ya bi kafirai, zai bi su?
نعم.
To ba shi ce qul ya ayyuhal kafirun ba, la ta'budu ma la a'budu ma ta'budu wala antum a'buduna ma, ba shi ne ya faɗi wannan ba.
لا.
To kuma ya zai bi su?
نعم. لكن يسر أمره
Amma yana horar lamarinsa ne da yayewa da bayani fi balagil mukhalifin, a cikin isarwar masu sabawa.
بمكاشفة في بلاغ المخالفين. نعم. وإن أبلاغه.
Duk wannan Allah yana magana da manzon Allah, amma da al'ummarsa ake.
نعم.
Wa anna iblagu, isarwarsa,
وأبلاغه إن لم يكن بهذا السبيل
in bai kasance da bi hadhihi sabili ba, fa ka annahu ma balaga, to kamar ma bai isar da saƙon ba kenan.
فكأنه ما بلغ.
Eh.
ولا يبقى نفسه.
Kuma kamar waɗayyaba nafsuhu, ya tsarkake kanshi, zuciyarsa ta ƙarfafa daga faɗinsa, wallahu ya samuka minan nasi.
نعم. وقوى قلبه من قوله والله يعصمك كما قال موسى وهارون
Kamar da ya faɗa ga Musa ga Haruna, la ta khafa, aka ce da su, kar ku ji tsoro, ni ina tare da ku, ina ji ina gani.
لتسد بصائرهم
Saboda ya ƙarfafa zukatansu fi iblagi, a cikin isarwa da ƙarfafar addinin Allah, su dan a tafi ga burinsu tsoron makiya, al-mud'ifi lin nafsi, wanda ke mai raunanawa ga zuciya.
في الإبلاغ وإظهار دين الله ويذهب عنهم الخوف والعدو والمضعف. نعم.
Wa amma qawluhu ta'ala walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil al-aya la zaqnaka dhifa al-hayati wa dhifa al-mamati.
وقوله نعم.
Fama abin da Allah yake nufi, wannan yanki ne na sakamakon duk wanda ya kirkiri magana ga Allah.
فمعناه أن هذا جزاء من فعل هذا. نعم. ولذلك لو كنت ممن يفعله
Eh, kuma ya Rasulullahi, fa ma'anahu anna hadha juz'un, wato jaza'u man fa'ala shine sakamakon wanda ya fa, wa jaza'uka law kuntum mimman yaf'aluhu, sakamakon ka shine da ka zama cikin wanda zai aikata.
وهو لا يفعله.
To ai bai aikata ba.
وكذلك قوله
Wa in tudi akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah, fal muradu ghayru, abin da ake nufi wani sa, kama qala ta'ala wa in tuti'u allazina kafaru, in tuti'u allazina kafaru al aya.
كما قال الذين كفروا الآية. وقوله
Fa in sha Allah yaktim ala qalbika wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur.
نعم. لئن أشركت ليحبطن عملك.
Kamar da in asharakta la yahbatanna amaluka wa ma ashbahu, da abin da duk ya kama da wannan.
نعم. وما أشبهه.
Fal muradu, abin da ake nufi fa wannan manzon Allah ake nufi, ba da manzon Allah ake ba.
المراد غيره. وأن هذه حال من أشرك بالله عز وجل.
Eh, wannan shine halin wanda in shirka, wan nabi la yajuzu alaihi hadha, zai halatta gare shi ya shirka?
والنبي صلى الله عليه وسلم لا يجوز عليه هذا. لا.
A'a, ba zai halatta ba.
وقوله الكافرين
Ittaqillaha wala tudil kafirin, ya ɗauko fa'o'in yana musu fassarar da ta kamata. Falaysa fihi, babu wani dalilin da cewa ya fi kafirai.
فليس فيه أنه أعداهم. نعم. والله ينهى
Bayan Allah ya hana shi amma ya sha ga abin da ya so, yana umarta su ga abin da shi ya so, kamar yadda ya ce ya da'una rabbahum al-aya wa kana tarduhum sallallahu alaihi kore wasu bata kasance ba sallallahu alaihi wasallam,
ما يشاء. نعم. ويأمر بما يشاء كما قال ولا تذر الذين يدعون ربهم على آية وما كان صلى الله عليه وسلم. ولا كان من الظالمين.
bai kasance daga cikin azzalumai ba. Alhamdulillah, yau na ja ku mun kora karatu da yawa. Allah ya maimaita. Muna jajibiyar dama nan nake so mu kwana. Allah ya maimaita, Allah ya ƙara albarka. Wakili, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya domar da sutura. Duk yan makarantar nan Allah ya mana duba na musamman. Allah ka yi mana keɓantaccen duba wanda yake cike da rahama da jin kai da biyan bukatu da kiyawa daga dukkan sharri. Halin da muke ciki a wannan ƙasar, Allah ka yi mana duba mai kyau. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina godiya mai yawa, Allah saka muku da alkhairi. Amma nan min al-ahwali
يا خير
mithli
سؤالي يا لبيبي
wa hakimi
أجرني من النيران يا خير راهب وصلي على المختار.
wasalli. Ya ce Me kake ta ci ne a ga
الهاشمي شفيع الورى يوما إذا أمره شقا. اللهم
to
كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم لا جامعا وجامعة من كتاب الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم لنا جامعا وجامعة من كتاب الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم أشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها أمورنا، وفرج بها همومنا، واكشف بها همومنا، واغفر بها ذنوبنا، واقض بها، وسكر بها يا رب موازين حسناتنا، وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتأوينا إلى جوارك الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
Zo mu je ka gani amma.
اللهم إنا آمنا ولم نره فمتينا اللهم بالله وثبت قلوبنا على
A tun daga nan?
Ko ya rabu da su
ملته وأشرنا في زمرة
Sun
وتوفنا
Ka zan iya ɗauka bara in ɗauka. Ko sai na je ma.
محمد صلى الله عليه أوردنا عوده الأزمى واسقنا بكأسه الأوفى، ويسر علينا الزيارة عربك وعربه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا، وأدم علينا الإقامة بعربك وعربه صلى الله عليه وسلم إن شاء الله.
A zan iya ɗauka.
وأنفسنا فانصرنا، وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا. اللهم وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبيدنا، وببابك نكب فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم أرحم تضرعنا وآمن خوفنا، وتقبل أعمالنا وأصلي أهوالنا، واجعل بداتك اشتغالنا، وإلى الخير مآلنا، وأحقق بالزيارة آمالنا، وختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك، وحالنا لا يكفى عليك. أمرتنا فتركنا، ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا. يا خير مامول وأكرم مسؤول، إنك عفو كريم رؤوف رحيم، يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah ya saka, Allah ya biya, Allah ƙara fahimta. A gurguje kafin ya sai da Malam Bashir Yahuza da Khalifa mana addu'a, akwai ɗan makarantar Malam Abdulrahman Ahmad Yakasai yana gayyatar 'yan makaranta da abokan arziki gabaki ɗaya da al'ummar Yakasai zuwa ɗaurin auren 'yarsa Hindatu Abdulrahman Ahmad da Umu Salma tare da Muhammad Lawan Muhammad, wanda za a yi kamar haka ranar Lahadi 28 ga watan 8 2022, lokaci 11:30 na safe, wurin ɗaurawar gidan makaranta Yakasai B, layin gidan Inuwa Mai Mai, kan titin masallacin Jal Kano. Allah ya ba zaman lafiya, Allah ya sa lafiya gaba lafiya. Kuma a gurguje ana da tunasar da 'yan makaranta, gobe za a rufe wannan karatu na Ashafa, sai in rai ya kai mu baɗin Allah yadda. Amma a cikin wannan akwai wasu abubuwa, sai Allah ya kai mu gobe a wajen sauka malam zai bayanin su. Akwai abubuwan da za su biyo baya bayan an rufe makaranta. Kuma a wajen rufe karatu in Allah ya yarda akwai Malam Umaru limamin wannan masallacin, shine wanda zai buɗe mana taro da addu'a a gobe insha Allah. Kuma wanda zai karanta mana Qur'ani ma ta yassara shine Adam Muhammad Adam dan Kawu Bala. Sannan akwai Ali mai diwani zai dan taɓa mana ko da kasida biyu ce ta diwani. To sannan malam zai yi katin hatama. To bayan katin hatamar, Khalifa Abdulsalam Bamalli zai dan yi mana jawabin maraba tare da ɗan takafa tarihin ita kanta kafa wannan makaranta insha Allahu. Bayan nan akwai waɗansu daga cikin malumanmu da za a samu su yi mana taliki insha Allahu. Sannan akwai Matawallen Tofa Alhaji Kabiru, shi ma ɗan kawo ne, in yana nan shine zai mana jawabin godiya. In ko baya nan akwai ƙaninsa Alhaji Ali Yaya Lawan, wanda ake shi Alhaji Jona, shi zai mana. Ya sai di Khalifa Alhaji Salisu ya shi kuma zai rufe mana tare da addu'a insha Allahu. Wannan shi a taƙaice shi ne abin da zai goyon Allah ya kai mu, muna da ran gobe. Allah ya zartar da mu insha Allahu. Kuma ma bashi in za a addu'a akwai wasu yara da ba akwai yarinya da ta karye insha Allah, akwai kuma yaro shi ma da kwantar da shi jikan kawo ne, to dai a addu'a Allah ba su lafiya da alfarma annabi. Akwai mahaifiyar Sunusi kanin Shehu Aminu, ita ma tana asibiti yaran marar na an faɗa an mata aiki, Allah ba su zaman lafiya. Na'am, to Sadiku ko bai ba ko jiya dai bai ba, ban sayo ba. To duk sai a sa su cikin addu'a Allah ba su lafiya da alfarma sai na Rasulullahi. Ma'am Bashir, bismillah.
Salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiyatu minna ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karanta qul huwallahu uku ga iyayenmu da malamanmu ilmin Qur'ana, Allah ya kai ladan gare su. Marasa lafiya na gidaje da asibitoci da masu lafiya da su, Allah ya ba su lafiya. Wanda aka ambata da muka sani, Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa kankar zunubi ne, Allah ya sa ɗaukakar daraja ce. Akwai ɗalibi na nima Halifa ƙanin Malam Ibrahim Isa, shi ma yana asibiti ba shi lafiya, shi ma Allah ya ba shi lafiya, Allah ya mayar kafara. Falaki da nasi.
Waɗanda suke ta hidima a cikin wannan wato karatu tun daga somawa zuwa yau zuwa gobe, Allah ya sassaka musu da alkhairi, Allah ya musu tukucin gidan aljanna, Allah ya biya buƙatunsu zahiran wa baɗinan, Allah ya biya buƙatun fawqal muradi. Ayatul kursi. Akwai wanda suke so su yi hidimar ba halin da za a yi, to Allah ya ba da ladan niyya, Allah ya ba da ladan niyya, Allah wasa, Allah ya farraja. Alam nashrah. Duk wanda suka zo nesa da kusa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah maɗaukin sarki ya iya mana da iyawarsa, abubuwan da suke damu mu Allah ya maganta mana. Afon sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaɓe da yake tahowa Allah ya zaɓa mana mutanen kirki, Allah ya zaɓa mana mutanen kirki, Allah ya kare rayuka da dukiyoyi ga barin halaka. Afon sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Li'ila fi kafa uku. Allah kare mu dukkan shari zahiri da baɗini. Fatiha da salatul fatih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير وعليك يسير، فمن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد قطب الكامل وعلى أخيه جبريل المدعو بالنور، صلاة تفتح لنا بها باب الرضا تيسيري، وتغلق بها أن باب الشر ودين تأثيري، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم موتانا، وصل وسلم وبارك على جميع الأنبياء والمرسلين يا الله.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wato mu ma yanzu wannan unguwa ta mu sai mu gode wa Allah, Allah ya samu a cikin gari. Wato sai da gode wa Allah. Dan mala wani dan ya kase. To alhamdulillah, to mun gode wa Allah. Ga abubuwa, ga wannan watan, ga kuma watan maulidi zai shigo.
Insha Allah.
To duk a cikin falala ta maulidi, ta cikin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna ciki kace kace. To mun gode wa Allah. Duk da guri muke tafiya har nesa, to yanzu gashi Allah ya kawo mana. To ya kamata mu tsaya mu raya wannan al'amura. Yalla bai da shi wannan abu, Allah ya saka mu da alkhairi. Shi kuma al'amur da yake ba dare ba rana ba lokaci ko da yaushe, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya taimake bayansa. Allah ka biya dukkanin bukatu. Wanda suka tsaya cikin wannan lamari, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka raya bayansu. Allah shiga cikin lamurkanmu. Allah ka taimaka mana. Allah ka laɗafa mana. Allah ya mana jan gora. Zaɓe da za yi kamar da malai addu'a, Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai wanda za su taimake mu akan addininmu da mutuncinmu da samun zaman lafiya. Allah ka zaɓa mana nagari. Allah duk da wanda muke so, Allah ka zaɓa mana wanda yake shi mafi alkhairi. Duk wanda zai zama alkhairi, Allah ka bashi. Allah ka zama gatan mu. Allah ka dube mu duban rahama, duban jin kai. Mu karanta Fatiha da salatul sabiqi. Allah ka biya dukkanin bukatunmu, duk bukatunmu da muka zo Allah ka biya mana. Wanda za mu iya ba Allah ka iya mana. Allah ka zama gatan mu. Allah ka raddafa mana. Alhamdulillah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. فاتحة صلاة الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأخبار والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم الله ذافية. اللهم قد حوائجنا وحوائج من أوصانا بحوائج. اللهم يا لطيفا بخلقي ويا عليما بخلقي ويا خبيرا بخلقي، ربنا يا لطيف يا عليم يا خبير. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل وكتاب سنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة أجمعين. وصلى الله وسلم على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم.
Marasa lafiya Allah ta shiga ɗinsu. Akwai malamin sa ba ina jin jiki ƙwarai da gaske, zuciyarsa tana na makarantar amma babu halin mutuwa, ina fama da haki da tari. Allah ba shi lafiya, Allah ta shiga faɗinsa, Allah ba shi lafiya. Akwai bayan Sadiku shi kuma Allah sa an yi aikin sa'a. Akwai a dogaro, Allah ba shi lafiya. Akwai yayan namu Abdulkadir, Alhaji Abdulkadir Baita, Allah ba shi lafiya. Mu ma duka Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da ita. Allah ka mana sura da'ima, abin da ke damu Allah ka yi maganin sa, abin da ya ƙarfafa mu Allah ka ije mana shi, abin da muke tsoro duniya lahira Allah ka amtar da mu. Hatamar da gobe Allah ka shiga cikin lamarin. Allah dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ara mana ranar kada ayi ruwa. Allah dan girman manzon Allah ka ara mana ranar kada ayi ruwa.
Gaba ɗaya ranar ba?
Eh, gaba ɗaya ranar gobe ya zama ta annabi, ta annabi. Gaba ɗaya kai abin ruwa. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mu samu mai bi a annabinka, masoyinka, mai girma a wurinka, mu ma mai girma a wurin mu. Shi kuma malam Allah saka masa alheri, Allah ya ji kan magabatansa, ya zuriyarsa Allah musu albarka. Baban namu Allah ya saka masa alheri, hidima da ita yi Allah saka alheri, Allah taimaka, Allah dafa. Malam da ya ce da izininsa an ce bayan sati 2 da wannan hatama to za a sa littafi kuma, amma littafin za a da ga su an kawo su, amma dai almala ana shawara, amma za a sa littafi wanda za a gaisa duk Laraba da yamma in Allah ya kai mu da ƙarfe 4 zuwa 6, duk Laraba, ba kullum ba, duk Laraba za a zo a sanar da mu inda ibada inda muke za ba wata Allah. Allah saka da alheri. Shi kuma baban namu shi ya ce lalle ka abu wurin nan haka sai baɗi. So da shi za a sa Laraba Laraba, kamar da kuma gidan baban namu Alhaji Lando shi kuma muke yin Litinin Litinin. To Allah saka da alheri, Allah ya karɓa, Allah wuce gaba, Allah ba mu amfanuwa da abin da muke ji. Shi kuma Allah saka masa alheri, Allah ƙara burin jinsa dan isa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kamar su da'ima, Allah karɓe muna naka, Allah bayan bayan mu, Allah ka shiga cikin lamarin su. Bisar da Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.